Abu yanzu nan ina zaune na shiga Facebook yanzu nan, sai na ga wani ya yi posting tuwon Fanshekara.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Yawwa, barkan mu dai.
Yau kana speaker, mutane suna dan jin mu saboda su dan karu su ma da abin da su ji daga bakinka.
To, masha Allah.
Okay, so you can go ahead.
Na dan kwanaki gaskiya ina dan bin ka a social media kuma da mentorship program da kake providing.
Now
So sai na yi sha'awar a irin harkokin da kuke yi na graphic da su billboard, da yake ni ina da ma office a nan UK Road. Yawwa, to amma mu irin harkar education consultancy muke yi da sauran.
Consultancy kuke yi?
Yawwa, na.
Consultancy kamar na me?
Consultancy na education, kamar study abroad services da kuma dan little bit of ICT haka da sauran. Yawwa, so but actually I want to expand to irin kamar su digital marketing da kuma abin da ya shafi irin I have seen potential customers, saboda mutanen da suke dan zuwa wuri na haka, sai na lura wasu irin kamar ba su da irin billboard din nan da waye da sauran, kuma da need irin mini billboard kanana ko manya ko wani abu da ya shafi irin wannan abubuwan da printing press da waye da sauran. So I wanted to expand to that. To shine dama na so in muka zauna sai mu dan designing wani partnership haka da sauran su, ni ina nemo aiki har sai na dan kware haka, ya zama kai ne mentor dina a abin.
Okay. Something like kamar dai something kamar apprentice haka kake magana?
Na?
Kamar apprentice haka kake dan abin nan ko?
Kamar me?
Kamar dan irin kana so kamar guidance haka na yadda kai ma za ka iya fara.
Da sauransu, even ma guidance a different ways gaskiya. When it comes to wani abu ma pricing, kaga yadda abubuwa suke, maybe in yana son aiki kaza, I need to know how go about it, menene ya measurement, irin wa'annan abubuwan ne haka da sauransu.
Eh,
Na so bayan muka zauna idan baka dan little bit of my history haka. Irin yes, mu tattauna dan akwai wani post da ka taba yi, sai na ji kamar haka yana kai post din. Yes, so Zauna ina ga bara.
Wane post ne kenan? Wanne ne kenan?
Na?
Wane post ne kenan?
Ok, wani post ne da kai, ina jin game da kana iya samun mutum da yake da maybe wasu kuɗi da yawa haka, amma dai maybe ya dan kashe kuɗi ya ci ne siyan wancan abun mai tsada, wane ne, mota mai tsada, waya mai tsada, wancan abun mai tsada. Before you know it, sai ya ga kuma at the end of the day wata rana kamar dai ya dan fara zama bankrupt kaɗan haka, kafin kuma ya zo ya farfado. Irin wa'annan abubuwan da wani sai post ne haka, sai na ga kamar kusan dai da ni kake haka.
Okay, so yanzu kai kana so you want to be into graphics haka da su billboard, su signboard haka da Kana so ka zama into su graphics design da su billboard da su waye da sauransu.
Ban ji ba? Ni am already into business, but I want to expand.
Okay, zaka kana so ka expanding ne?
Yawa, ina son expanding into wannan abubuwan saboda I have seen potential customers a irin wannan line din da mutanen ke da mu'amala da su. Ko yanzu a nan kusa da office ɗina akwai wanda ni na san irin zan iya musu billboard haka da sauransu, but gaskiya I have little experience a wannan, ba ni ma dai da experience a nan.
So So dama haka ake
Haka ni in nemo aiki sai in gaya maka ga yadda abu yake da sauransu, in ya so kawai sai mu.
So dama haka ake so mutum yana business kullum ya dinga tunani, yana buɗe kwakwalwarsa, yana expanding.
Yes.
Idan yau ina abu kaza, ya za a yi ƙara improving, ƙara koma kaza, in ƙara matsawa kaza? Yau na zo misali kasuwar sun gaban da ko sisi, abin da zan iya yi shine dako da energy dina. Ina dako, ina dan samun kuɗi a hankali a hankali, ina tarawa, ina saving. Wata ran sai dan buɗe dan trader, dan tebur a gefen shagon wani ko wani abun nan, sai ni ma in daga dan karɓa kaya ina kasa a hankali a hankali. Yawanci duk masu kuɗin mu da haka suka fara.
Kuma abu ne da ya kamata kullum mutum ya daga. Wani mutum ya zo daga ƙauye da ɗan baransa, yana tura, yana sai da aya, yana sai da rake, yana sai da waye. A hankali sai ya kama tebur, daga nan sai ya kama shago, daga nan sai kuma kaga abubuwa duk sun bunƙasa. So business kala kala ne. Da yawanci za ga dama kana printing a hankali, kana printing, ka dan buga memo, ka dan buga invitations, ka dan buga calendar, sai ka fara expanding. Ya za a fara su signboards? Daga signboard sai ka expanding, ya za a yi billboard, ya za a fara branding. So dukkanin komai da haka yake farawa. Abin da ake so kullum, kar mutum ya tsaye da tunaninsa a wuri ɗaya. Idan kana abu
Saboda kaga har su website duk ina yi, to amma na lura mutanenmu na nan ba su damu da website nan ba. Client din nawa kaɗan ne haka, wasu dai ana musu a Abuja haka da sauransu. Kamar wannan graphics ɗin da waye, wasu ma irin za ka fi targeting mass market haka da sauransu. Sai ne tunanin, sai tunani na ya ƙara budawa ta nan.
So wannan is a good idea, kuma muka samu lokaci za mu zauna sosai, kuma insha Allah we'll see daga ina zaka expanding. Kuma sannan social media ka bashi muhimmanci sosai, domin a nan market take yanzu. Attention din mutane duk ya koma nan ɓangaren ta yanda ko mutum zai shiga ya samu abu. Yanzu nan ina zaune na shiga Facebook yanzu nan, sai na ga wani ya yi posting tuwon Fanshekara.
Eh, kaga an yi posting tuwon Fanshekara.
Eh, an yi posting, an sa namban waya.
Eh, ina jin ko Rabi Biyora ne, na ga shi ma.
Yawwa, a shafinsa ne. So ina gani na yi sha'awar tuwon, sai nake tunanin yanzu Fanshekara ta yi min nisa, za a samu? Sai na ga namba waya, har na yi oda, yanzu za a kawo min anjima. So kaga wannan market ce da So yau wasu kar mu demonizing power na social media.
Power of social media.
Lalle lalle tana da matukar ƙarfi sosai, kuma tana making a lot of sales, a lot of sales. So lalle we should keep posting dukkanin abubuwan da muke yi. Wani yana gani, yana zaune yana gani, ko zai sha'awa kuma zai neme ka, kuma sannan za ku yi making business. Ni ma yanzu ni da kai social media din ce ta haɗa mu, don da ba ita ba lalle ka san da ba ko na san ka. So insha Allah wannan, in Allah yadda ba wani abu, za mu samu lokaci sai mu zauna. Na gode.
To babu laifi, na gode.
Amin amin, na gode.